Ce dangi na mai kin taɓata yake nan, manzo da Aliyu da Nana da Hassan da Husan su kenan bishiyar da take yayaye. Ahlul baitin manzan.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri, wanda kafin mu tafi malam ya yi mana bayanai akan hudubobi na Imam Ali alaihi salam wanda take nuna fitinar Banu Umayya, wanda kuma yanzu ma insha Allah malam zai ci gaba da karanta mana waɗannan hudubobi da kuma darussan da za mu ɗauka daga ciki. Saboda haka ku biyo mu cikin wannan shiri don jin yadda za ta kaya. Bismillah malam.
Na Mala Anas, Imam Ali alaihi salam bayan ya yi ce ala inna akhwafal fitani indi alaikum fitnatu bani Umayya. Ya ku mutane, ku sani cewa fitina da za ta zo wacce na fi tsoro maku ita ce fitinar Banu Umayya.
Na'am.
Yake cewa fa innaha fitnatun, wato nan zai fara bayyana siffofin wannan fitina ɗin.
Ita fitina ɗin.
Ya fitina take? Al'umma ku sani, ku fahimci wannan fitina ɗin ta Banu Umayya kamar yadda shugaba Ali alaihi salam ya bayaninta.
Na'am.
Ya ce fa inna fitnatun amya'u muzlimatun ammat khuttatuha wa khassat baliyatuha. Imam Ali alaihi salam sai ya fara bayani na siffofin wannan fitina. Ya ce fitina ce wacce take makauniya kuma cikin duhu take zuwa, sannan an riga an tsara ta, tsararriya ce wannan fitina ɗin.
Wato
Sannan fitina ce duk da take fitina ce am, kamar yadda shi ma a sharhin shi ya kawo, duk da fitina ce wadda za ta shafi kowa, amma akwai wasu mutane waɗanda za ta keɓanta fiye da kowa wannan fitina ɗin idan ta zo.
Wato za ta fi kwasar wasu.
Ba kwasa ba, waɗanda fitina za ta yi cutarwa.
Aha. Za ta cutar, aha.
Ka gane ai, fitinai za ta shafi kowa, za ta cutar da mutane da dama, amma akwai wasu mutane daban khas waɗanda wannan fitinar sai ta fi cutar da su fiye da kowa.
Kowa.
Ya Imam Ali alaihi salam, kamar yadda shi wannan abin da yake magana shi Muhammad Abda yake cewa wannan wa khassat baliyatuha, yake cewa wa khassat baliyatuha alal baiti li'annaha iktisabu lihaqqihim.
Na'am, to. Lihaqqihim, na'am.
Wanda za ta fi cutarwa wannan fitina ɗin su ne zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Daga cikin abun akwai irin cutarwa da ƙwace haƙƙinsu da wannan fitinai ta afkar ta Banu Umayya, ƙwace haƙƙin gidan manzon Allah.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Gaskiya ne.
Imam Ali ya ci gaba da bayanin wannan fitina ɗin, ya ce wa asabal bala'u min man absara fiha.
Na'am.
Wato duk mutumin da ya fahimci wannan fitinai, da zaran mutum ya fahimce ta, to bala'in ya fahimci wannan fitina ce, to bala'in Banu Umayya zai dinga sauka a kan shi kamar ruwan sama.
Ya gane cewa fitina ce.
Saboda ni da zaran wanda ya fahimce ta shine zai iya tarabi, zai fito ya ƙalubalance ta, ya ce ba daidai ba ce wannan tafiya ɗin, wannan hukumar ba daidai ba ce, ba bisa daidai take tafiya ba.
Ƙwarai kuwa. Ya ce ba daidai ba ne ba.
To da zaran mutum ya fito ya soki wannan hukuma ɗin kan tafiyar da ake yi, bala'in Banu Umayya dandanan dandanan burutan wancan lokacin zai fara aikuwa.
Ai waccan malam, ita waccan tana taɓa wanda ya ƙalubalance ta ne. Ita kuma wannan ta yanzu tamu tana wanda bai taɓa ta ba ma take abin.
Wato Malam Anas, ina son mutane idan sun fahimci wannan magana ta Amirul Mu'minin, wato sannan iri ɗaya ce.
Eh, ƙwarai.
Da zaran mutum ya ƙalubalanci azzalumai, azzalumai ba su da kwanciyar hankali illa sai sun ga bayan shi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Iyaka abin da azzalumai za su iya maka kenan. To kuma abin da Banu Umayya suka haifar kenan a wancan lokacin, dukkan mutumin da ke da alaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai da suka ga bayan shi.
Sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah.
Suka dinga daren zira a gidan manzon Allah din, suka dinga daren ma mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wancan lokacin.
Kisa kawai. Sallallahu alaihi.
Kuma har zuwa yanzu a wannan zamani, da kaga izala wahabiya liƙe da masu mulki, ta'addanci za su yi.
Kamar yadda yake faruwa yanzu. Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Wannan tarihi ya tabbatar da Kwarai kuwa.
Tarihi ya tabbatar da haka.
Gashi kuma muna gani da idanuwanmu.
Ɗabi'ar waɗannan mutane ne duk in suka raɓi masu mulki, saboda suna da tsarin
Sai sun sa sun yi kisa.
Duk tsarin a zaɓi musulmi ai kaza, tsarin Banu Umayya dai da suke bi, domin ta hanyar musulmin ne za su iya kutsawa su shiga su kashe musulmi, su kashe wanda suke so.
Kwarai kuwa. Tunda wanda ba musulmi ba zai saurare su ba.
Wanda ba musulmi ba, ina ruwan shi da Allah da manzo? Ko ka gana mai Alkur'ani, ko ka ce Abu Hurairah ya kawo ruwa ya Bale ya ruɗe shi.
Barantana ka ruɗe shi.
Yake cewa to wa akhta al bala'u man amiya anha. Amma mutumin da bai fahimce ta ba, makaho ne a tafiye, bai fahimci fitina ba, to zai zanna lafiya kalau.
Shikenan, sai ta ƙyale shi.
Sai ta ƙyale shi, ba ruwan shi da an ce ya tara hanyar kowa. Malanis lafiya kalau zai rayuwar shi.
Shikenan.
Shikenan. Saboda mi? Saboda bai fahimci ma inda bawahabi ya samu gaba ba.
Kamar yanzu yanda ina da tsaye da ku, amma dai insha Allah yanzu za mu ga cewa a Najeriya za a ga malam shine wanda yake ta ƙoƙarin ya nuna cewa ba fa haka ya kamata a yi tafiyan nan ba. To yanzu shi malam shi ya fi shan wahala a cikin wannan, wanda kuma ba ruwansu, su suna nan a zaune lami lafiya.
Da katin kare su, to fitina ce. Idan mutum ya goyi bayan su ko kuma ya kama bakin shi ya zama dan ba ruwan shi, a yi ta kashe al'ummar musulmi, ya yadda, saboda bai son ya magana dan kada a zo a rusa mai gida.
Ya shiru, Ba ruwan shi. Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa to su waɗannan, wannan musifa ba za ta shafe su ba. Ya ce wa aimullah lata jidunna bani Umayyata lakum arbaba su'i Su'in ba'di kannabi durusi.
Su'in.
Imam Ali alaihi salam yake cewa to ku sani, ya rantse da Allah da ya halicce shi cewa Banu Umayya, za ku samu Banu Umayya ko kuma Banu Umayya za su zo da ta'addanci bayana wanda za su zama maku arbab, dole za su zama maku shugabanni, za su salladu a kanku bayana kamar tsohuwar raƙuma. Imam Ali daga nan kuma zai ƙara bayyana siffofin wulakanci da ta'addancin da Banu Umayya za su yi. Yake cewa kannabi durusi, yake cewa ta'zimu bi fiha wa tukhbitu bi yadiha wa tadhbinu bi rijliha wa tamna'u darraha. Na fitinai ya siffanta ta da tsohuwar raƙuma wacce idan aka zo tatsan nonanta za ta riƙa karta ƙasa, Mala Anas, za ta riƙa halbi, za ta riƙa halbi da ƙafafunta yadda ba za ka iya tunkarar ta ba. Idan mutum ya cije sai ya zo ya tatsi nonanta, za ta cije shi, kuma ba za ta bari a tatsi nonon ba. Haka Imam Ali ya siffanta fitina waɗannan mutane.
Banu Umayya.
Banu Umayya. Bai maka kama da Wahabiyan da muke rayuwa da su ba?
Ah, sosai kuwa, gashi nan ya bayyana mana.
Bai maka kama da waɗannan Wahabiyan da muke rayuwa da su Idan suka fahimci mutum yana da wani matsayi a wurin masu mulki ko wani abu, sai sun yadda suka yi suka raba wannan mutumin da waɗannan shugabannin domin su shiga su hana kowa ya walwala a wannan duniyar ma damar baya bisa aƙida su.
Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sun dinga jawo mutane bala'i kenan har sai al'umman musulmi sun riƙa kuka. Imam Ali alaihi salam nan gaba zai bayanin su.
Subhanallah.
Waɗannan su ne da cikin fitinoni na waɗannan mutanen da Imam Ali alaihi salam yake mana tsoro.
Subhanallah. To gafarta malam, yanzu mun ji dai yadda duk Imam Ali ya siffanta su, kuma tarihi ya tabbatar da duk waɗannan abubuwan da kuka faɗa. To menene yanzu ya faru daga baya yanda shi mulkin musulmi ya koma haka?
Na'am.
Irin wannan zalunci, kamar yadda manzo ya siffanta shi a wani hadisi da cewa mulkun adud ko mulkan adud.
Kuma wannan abin nan din, Malam Anas ɗin, har zaman yanzu inda muke, dukkan wani malamin tarihi Ko wasu malamai sun kasa su ba mu wannan ansar ta cewa me ya faru a wannan addini din wanda waɗannan tulaka ɗin suka iya zuwa cikin shekara 30 30 suka ragargaza tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ra'ayikansu.
Kuma suka zama su ne Ana kallo
Kuma suka zama su ne shugabanni. Me ya faru waɗannan ƙazaman suka shigo cikin wannan addini din, kuma sannan al'umma suka yi ba ji ba gani dole suka yarda da waɗannan tafiya waɗannan mutane din, Malam Anas?
Gaskiya ne.
Dole mutane suna buƙata. Daga ciki Alama Ala'ili ya ɗan haskaka mana wata tafiya akan wannan na cewa mutane su lura dangane da wannan tafiya ɗin ta su wannan al'umma ɗin, waɗannan miyagun bayi su ne Banu Umayya. Wani irin tsari suka yi, wace irin abin nan tabarma suka shimfiɗa domin su ga sun iya lalata ko sun yi matafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yankan baya. A cikin wannan littafi nashi a shafi na 30 yake cewa wa idza arafna anna al-Mughira ibn Shu'ba kana ashadda ma yakuna ikhlasan li hadha al-bayt al-umawi wa ta'alluqan bihi wa nifaqan ala ghairihi. Yake cewa mun sani cewa mun san yadda wa idan muka san yadda Mughiratu bin Shu'ba yake, kuma ya mutum ne wanda ya kasance mafi tsanani da miƙa wuya ga bait gidan Umayyawa, wato mutum ne wanda yana da tsananin soyayya da gidan Umayyawa a taƙaice. Ya ɗamfaru da wannan gidan iyakar ɗamfaruwa da mutum zai iya ɗamfaruwa ga masoyin shi. Sannan gwani ne wurin munafici da dukkan mutumin da yake mu'arada da wannan gidan, dukkan mutumin da yake kalubalanta Banu Umayya, to Mugira zai kalubalance shi. Yake cewa wa arafna anna Aba Lu'lu'a kana gulaman lil Mughira ibn Shu'ba wa arafna anna hunaka hizban umawiyan ya'malu lahu al Mughira. Yake cewa mun san Aba Lu'lu'a, wancan Abu Lu'lu'a wanda ya kashe khalifa na biyu, mun sani cewa wannan mutumin da ya kashe khalifa na biyu bawan Mugira ne. Kaga wannan ya kamata shi kan mutane su tambaya ya aka yi ake jingina wannan mutumin da shi'anci.
Ƙwarai kuwa, tambaya ba. Aka kashe Umar. Kwarai kuwa.
Ya kamata tarihi Mutane su tadabburi a cikin tarihi.
Gaskiya ne.
Ba wai kawai mutane za su zo, mahaukata su zo cikin gidan rediyo da TV da wacece da shirme su dinga muku maganganu suna jingina wani abu. Ku koma ku karanta.
Yaron Mugira kuma ya zama mabiyin Imam Ali.
Mugira wanda yake maƙiyi ne ga Ali alaihi salam. Amma mu bi me ya faru daga cikin tabarmar da waɗannan mutane suka shimfiɗa cikin addini. Yake cewa an kasance kuma akwai jam'iyya ko fati wanda yake shi wannan Mugira ɗin na Umayyawa yana aiki ma wannan fati ɗin, wannan jam'iyya ɗin. Yace kharajat ladaina qadiyatun mutarattibatul halaqati mutawaliyatul waqa'iqi ala nasaqin tabi'iyyin wadih. Cewa mutane ku sani, to kasantuwar wannan abubuwan da muka sani na waɗannan mutanen Mugira da Abu Lu'lu'a ko Aba Lu'lu'a, cewa to idan muka fahimci wannan da wancan aiki da Mugira yake yi, to abin nan akwai wani al'amari wanda zai bayyana mana wanda yake da halƙoƙi, wato yana da wato kamar wani plan ne jere wanda yake ake aiwatar da shi ɗaya bayan ɗaya, Wanda yake jere, abubuwan suna faruwa ne ɗaya bayan ɗaya, Mala Anas.
Ɗaya bayan ɗaya. Kamar yadda aka tsara su.
Kamar yadda aka tsara su a ɗabi'a, a zahiri, wadda kowa yana gani. Ka gane ai me zai faru gaba?
Na'am.
Alama Ala'ili yake cewa a nan yake cewa wa qad wajadu fi wilayati Yazid ibn Muawiya Abi Sufyan wa wilayati Muawiyata min ba'dihi ala Sham. Yake cewa to waɗannan mutanen sai suka samu wata dama.
Da suka samu dama sai suka fara shimfiɗa wannan a lokacin tafiyar abin Muawiya da kuma lokacin Yazidu. Ya ce khutwatan ula yastati'una an yathbitu aqdamahum min ba'daha wa wajadu fursatan sanikhatun lil qiyam bi amalil khatir. Yake cewa to suka wannan khutuwar su ta farko, khutuwar waɗannan mutanen ta farko shine mi? Sun iya samun su shimfiɗa ko su tabbatar da diga-diginsu bayan wannan khutuwa ɗin. Yake cewa sai suka samu dama, sai suka samu dama wacce ta dace da su domin su tsayu da waɗannan ayyuka ɗin nasu masu haɗari. Mutane su fahimci ya aka waɗannan mutane suka shigo addini.
Na'am. Wato farko sun zo sun samu fursa.
Amma fursa su da suka samu, Bala Anas, wacce ta dace da tafiye su, wacce fursa ce? Sai ce fafakkaru bi igtiyali Umar Ibn al-Khattab al-Khalifa Salih, kamar yadda mai littafi Ya faɗi.
ya faɗa.
Yake cewa sai suka yi tunani akan kisan Umar, khalifa na biyu, ya za a yi su kashe shi? Mutane su fahimci ya aka yi Banu Umayya suka shigo wani addini, ya aka yi har suka kai ga mulki. Bayan sun yi tunani ya za a yi su kashe khalifa na farko, a na biyu afwan, yake cewa wa kadhalika igtalahu wa kadhalika igtaluhu biyadi faris yubridu hafizatahu wa yashfi Ghalilahu.
galilahu.
وما كانوا يجدون أبدا من من يقوم بعمل إجرامي من هذا النوع موجها إلى شخص الخليفة عمر سوى هذا الفارسي بطبيعة الحال.
Umar.
Waɗannan mutanen, alama alayili yake cewa to sai suka kashe Umar khalifa na biyu ta hannun, suka yi amfani da wannan bafarisan suka kashe Umar ta hannun shi.
Shi wannan yaron Mugira din.
Wannan bawan na Mugira, shi Abu Lu'lu'a ko Aba Lu'lu'a, sai suka yi amfani da shi domin su kashe Umar.
Bawan Mugira,
Shi kuma mi? Saboda wasu na cewa ai dama yana jan haushin Umar saboda Umar ya je ya ci daular Farisa da yaƙi ya fituwa. Saboda mi? Domin zuciyar shi ta yi sanyi, sannan kuma ya warware baƙin cikin da ke damun shi. Wa ma kanu yajiduna abadan, yace sannan duk lalibansu da suka yi ba su samo wani mutum wanda zai iya musu wannan aikin na ta'addanci ba illa wannan mutumin Abu Lu'lu'a, wanda zai tunkari khalifa na farko Umar.
su Banu Umayya,
Yace ba samu kowa ba illa wannan. Wannan bawan gulam na Mugira. Mutane su riƙe wannan. Waɗannan jahilan da ke hitowa cikin TV suna cewa ai yan Shi'a suka kashe Umar, yan Shi'a Abu Lu'lu'a, yan Shi'a suna zuwa suna ziyartar shi, yan Shi'a suna zuwa suna da ranar haihuwar shi suna maulidin shi ko suna kaza, saboda tsabar jahilci ba san waye ma Abu Lu'lu'a ba.
Wallahi. Su yan Shi'a saboda ba su da aikin yi.
Ba su da aikin yi. Yace wa min thamma yadhharu أن الاغتيال عمر لم يكن بفكرة فارسية أبدا، وإنما هو أقرب الظنون من حيث كانت الفتوح الكبيرة في فارس في عهد عمر، ومن حيث تم هذا القتل بيد فارسي.
Biyad.
Yake cewa ku sani a nan fa ta bayyana cewa kisan Umar khalifa na biyu bai kasance fa da ba wannan ba farisan bane yayi wannan tunanin. Wato akwai wata ajanda wadda Banu Umayya suka shirya, suka tsara, suka aza wannan mutumin shi Abu Lu'lu'a ko Aba Lu'lu'a akan wannan tunanin ya hau ya je ya kashe Umar.
Na'am, na'am.
Yake cewa yayin da aka kashe Umar, aka kashe Umar a hannun wannan, ta hannun wannan bafarisan, biye da annahu yu'allalu.
Baida.
Baida, afwan, baida annahu yu'allalu ba'da atraf al-qadiyya wa yutraku mawadi'u hamma fiha tahtaju ila ta'lil, tahtaju ila ta'lilin wa tuhmalu ala tasa'ul. Yake cewa to ku sani, to wancan abun fa akwai wasu kuma, sai dai ya kasance akwai wasu mutane a gefe guda, wannan Wahabiyawa, wannan Banu Umayya, da suke amfani da wannan dama ɗin na ɗaukar ɓangare guda su ƙyale wani ɓangare ɗin. Wani ɓangare shine cewa akwai maganganu, abubuwa waɗanda suke masu muhimmancin gaske, waɗanda suke buƙatar ta'alili, binciken gasken gaske kan a gano me ya faru. Kuma abubuwan nan fa suna da buƙatar tambaya kan ya aka yi Umar aka shi.
Gaskiya ne.
Daga ciki abin da Alama Ala'ili yake magana, yake cewa min misli, daga cikin misalan da dole ya zo cikin kwakwalen mutane, limadha ijtahada al-Mughiratu bi idkhal hadha al-Farisi al-madinata ma'a ilmihi bi mani Umar min zalika? Me ya sanya Mugira ya shigo da Aba Lu'lu'a A Madina bayan ya san Umar ya hana a zo da shi.
cikin Madina?
Me yasa shigo da shi? Tun daga nan mutane za su fahimci cewa akwai wata makirci Aka kulla wanda yake ƙasa, Banu Umayya suna so su yi amfani da shi.
abin da aka kulla ba.
Yake cewa tambaya ta biyu: wa bimadha nufassiru hadhihi almusadifa fi an yakuna qatilu Umar gulamul Mugira alladhi huwa umawiyyur ra'ayi wal hawa? Wannan faɗuwa din da ta zo daidai da zama, idan ta'abirin ya inganta, ta yaya za mu fassara shi cewa makashin Umar, khalifa na farko, khalifa na biyu, shine bawan Mugira, alhali wannan mutumin ba umawiye ne gaba da baya a tunani da aƙida?
na biyu, Ya aka yi ya zama shine makashin shi?
Ya aka ya zama Ba wani mutum daban ba.
ba wani mutum daban ba.
Me yasa?
Lallai abin tambaya ne wannan.
Dole mutane su tambaya me ya faru. Ma damar Malam Anas muka kasa fahimtar tarihin addini, musamman farkon addini da bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu iya gane me ya faru a cikin addinin musulunci.
Gaskiya. Haka kuma mutum zai ta zama ba mafita yanzu.
Ba mafita, sai dai Wahabiya su zo su ta dirka min shirme.
Ƙwarai da gaske.
Ba mafita. Shi yasa mi Imam Ali alaihi salam a cikin Nahjul Balaga, wurin ƙoƙarin ya nuna wa mutane me ya faru da wannan addini namu, sharrin Banu Umayya, sai ya fara da cewa a cikin wannan abin nan kalam din, magana Imam Ali alaihi salam mai lamba 97, yake cewa wa min kalamin lahu alaihi salam fi zulmi Bani Umayya, yake cewa wallahi la yazaluna hatta la yad'u lillahi muharraman illa istahallu wala aqdan illa halluhu wa hatta la yabqa baitu madarin wala wabarin illa dakalahu zulmuhum wa nababihi su'u ra'yihim. Imam Ali alaihi salam yake cewa wallahi waɗannan miyagun mutanen ba za su gushe ba. Wato mutane su fahimci yadda ma hatta haram da halarta Allah subhanahu wata'ala waɗannan mutanen suka zo sai suka canza ta. Ya ce ya rantse da Allah waɗannan mutanen ba za su gushe ba, duk wani abu wanda yake haramci ne daga Allah subhanahu wata'ala sai sun halasta shi, suna jawo mutane.
Subhanallah.
Ya ce duk wani ƙulli sai sun warware shi.
Har sai sun kasance wa hatta yabqa baitu madarin wala wabarin.
Wala ya buƙa kenan.
Wala yabqa baitu madarin wala wabarin. Yace illa da khalahu zulmuhu. Babu wani gida, babu wata khaima da zai kasance wannan har sai wannan zaluncin ya kutsa a ciki.
Subhanallah.
Saboda bala'i na waɗannan mutanen. Kuma abin da ya faru kenan.
Ƙwarai kuwa. Kuma yake faruwa.
Yake faruwa. Duk inda Banu Umayya suka san akwai ɗan Shi'a, ba inda ba su bi shi ba. Shi yasa idan ka zo ƙasashen da jinanan manzan Allah, kaburburan su suke, jikokin manzan Allah, za ka ga wasu bisa tsauni, kabarin su bisa tsauni, kai mamaki. Wani cikin daji, kai mamaki me ya kawo shi. Duk da yake wasu saboda albarkacin su gano su da ake ta yi sun zama garuruwa. Ka ga me ya kawo dan adam a cikin wannan wurin.
Har aka zo aka kashe shi a
Har aka zo aka kashe shi nan wurin. Wasu sun gudu sun tafi.
Subhanallah.
Wasu suna bisa hanya za a tare su a kashe su.
Kamar yanzu yadda suke sa ana mabiyansu.
Kamar yanzu wanda duk mutumin da baya aƙida wahabiyanci, jininsa halastacce ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Duk mutumin da bai aƙida wahabiyanci, to wahabiyawa za su je su tada mai bom a masallaci.
Ƙwarai kuwa. Ko a makaranta.
Su ne Boko Haram. Ko a makaranta, ko su je su sace 'yan matan mutane, ko su je su sace matan mutane. Su je masallaci, su je kasuwa, duk inda al'umma da musulmi da wadda ba musulmi ba suke rayuwa, ma damar mutum bai imani da aƙida wahabiyanci ba, wannan mutanen za su jiran mashi.
Gaskiya ne.
Imam Ali alaihi salam yake cewa sannan mummunan zaluncin mulkin waɗannan mutanen, wa nababihi su'u ra'iyihim wa hatta yaquma al-bakiyani yabkiyani. Wannan mummunan mulkin nasu zai shiga ko'ina na zalunci, ya ce har sai ya kasance masu kuka guda biyu za su riƙa kuka. Dawa dawa ne cikin masu kukan na? Imam ya ce bakin yabki lidinihi wa bakin yabki liduniyahu wa hatta takuna nusratu ahdikum min ahdihim ka nusrati al'abdi min sayyidihi idha shahida ata'ahu wa idha gaba igtabahu. Imam Ali alaihi salam yake cewa waɗannan mutanen tsantsagwarin baƙin zaluncinsu zai kai ga kasancewa hatta mutane masu kuka za su tashi suna kuka. Masu kuka guda biyu za su tashi suna kuka. Wancan yana kuka kan da mai kuka kan addinin shi saboda ragargaza wannan addinin da aka yi.
Saboda an lalata shi.
Kana ji kana gani kana son kai Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, jikokin Banu Umayya sun zo sun shiga gwamnati, sun yi amfani da jahilan masu mulki, an hana ka maulidin manzon Allah, an ce ba za ka yi ba, bid'a ce.
Sun ce maka ba za ka yi ba. Subhanallah. Subhanallah.
Kana ji kana gani kana son ka gabatar da addinin ka, baƙin zaluncin jahilan karnukan Banu Umayya ya hana, ba za ka iya ba. Kana motsawa za su turo su Hajjaj su zo su halbe mutum. Imam Ali alaihi salam yake cewa da mai kuka akan duniyar shi, algafata malam, mutum ne ke son ya kasuwanci, jallin ya kare, babu, ko ba kwastoma, ba mai sai, saboda mutum yana ta fama da ina zai samu abin da zai ci ko da kosan da zai samu cikin shi.
Babu.
Karnukan Banu Umayya sun hana saboda ba mai kuɗi malam.
Subhanallah.
An tara ko ina, an rufe ko ina, an tara ko ina, an rufe ko ina, ba kuɗi ba abinci.
Kowa. Ba kuɗi ba abinci.
Ko da akwai abincin ba ka da abin da za ka saya.
Ba ka ƙwarai da gaske.
Ai ba sata mutum zai je ba, sai dai su, daga su sai 'ya'yansu.
Sai dai su. Ƙwarai kuwa.
In targaɗe mutum ya yi daga cikinsu ko 'ya'yansu, za a ɗauki hayar jirgi a je aje shi kwana 110 ana biya mashi kuɗi.
Sai Germany.
Kufa ko oho. Imam Ali alaihi salam yake cewa har sai ya kasance sun tirsasa ku, taimakon ɗayanku zai kasance kamar taimakon bawa ne ga ubangidan shi.
Na'am.
Idan ya gan shi zai iya bin umarnin shi, bayan idan shi ko ba zai bi umarnin shi ba. Idan yana nan, idan ya juya baya zai gulma shi.
Subhanallah.
Saboda bala'i. Wato dole zai sa ka taimake su ko kuma ka bi umarninsu. In ko ba haka ba, sai dai in ka zaɓi wacce hanyar ta kisa.
Saboda
Wa illa za su aiko maka 'yan agajinsu su Raba ka da wannan duniya din.
Subhanallah. Subhanallah.
Wannan magana tana da yawa, to amma dai ga lokaci ya riske mu. Insha Allah sati mai zuwa za mu dora kan waɗannan abubuwa ɗin da matakai ɗaya bayan ɗaya da Imam Ali alaihi salam ya ɗauka akan waɗannan mutanen da irin dirar da suka yi ma wannan addini namu na musulunci.
sati mai zuwa, ya ɗauka a kansu. To madalla, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallon mu, zamu dan je hutu mu dawo yanzu, wanda lokaci ne kuma wanda zamu ba ku kuma dama ku faɗi naku ra'ayi din, sai ku biyo mu insha Allah.
Allah san ku muke alaye. Ku dubi san jika gun kaka, ku yi nazarin lamarin tukaka, abinda annabi ke so ɗauka, kar ka bari ai ƙaunar baka, ai maka nisa, ai bai bai. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alaye. Jikokin nan ba shayi, ƙaunar su nabi yake yi, mai son su gare sa masoyi. Ga waɗanda kowane yayi su ne za mu riƙe kai waye. Ahlul baitin manzan Allah san ku muke alaye. Su ne tushe na sharifai waɗanda san suka yaye dufai. Su ne bishiyar arufai. A karkasa a zuba musu faifai, su suka zarce dukan kowaye. Ahlul baitin manzan.